Shin kana kira da wayarka? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai da shirin ni na kwaɗa Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne yadda za ka yi amfani da wannan dama. So da yawa za ka ga wayansu suna kira a yayin da ka zo za ka kira a wata number. So idan ka tura kiran, sai ya tafi a layin da baka buƙata. So shi kuma layin za ka ga mai yiwuwa ma ba kati a ciki. So ta yaya za ka canza wannan tsari? Idan za ka tura kira, sai ka zaɓi layi. So hakan yakan faru so da yawa. Za ka ga wani sun samu irin wannan matsala, amma ba su san yadda za su yi su magance shi ba. So amma kafin mu wuce kai tsaye ga wannan bidiyon, idan yau ne shigon ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna mu subscribe, ka danna mu alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za su san da ku a cikin gaggawa. A so mun gode, kawai mu fara aikin. So yanzu misali zan gwada muku. A da ka zo nan gurin za ka yi kira kamar yadda aka sani. So kana zuwa, idan za ka tura ma wani kira, za ka ga ya tafi kai tsaye ne a wani layi. So kai kuma baka san ta yadda ka je ka sa wannan tsari ba. So yanzu misali bari ku gani. A kun ga kai tsaye muna tura kira ya tafi a wani layi. So idan kana son ka, a yayin da ka zo za ka yi kira, kana son ka zaɓi layin da kake buƙata, ta yaya za ka canza wannan tsari? So kai tsaye ba sai ka je ko ina ba, za ka jawo kan screen ɗinka, ka shiga setting ɗin wayanka. So kana shiga kan setting wayanka, da ka zo nan gurin, gashi nan za ka ga a rubuta SIM card and mobile, ko kuma a wata waya za ka ga a rubuta SIM card ko kuma mobile network. So kana shiga kai tsaye zai kawo ka guri kamar haka. A nan ga wani zaɓi nan na biyu inda aka rubuta, a na farko an sa data preferences, sannan sai na biyun sa. So na biyun za ka shiga. Kana zuwa kai tsaye idan ka danna na biyun, da ka haka ka ga wato a kiranka yana tafiya ne a layinka na farko, ko kuma za ka iya samun shi ka zaɓa na biyu baka san ka zaɓa ba. So a yayin da kake so, idan dai za ka kira kowace namba ne, za a baka zaɓi, sai ka zaɓi wato layin da kake so ka yi amfani da shi. So yanzu sai ka shiga wato na ƙarshe inda aka rubuta ask every time. So in ka shiga haka, kaga zai dawo da kai baya. So yanzu kawai kai tsaye sai mu je mu gwada ku tabbatar cewa abin da muka yi a aikin ya kammalu. So yanzu sai mu koma back. Kana zuwa kai tsaye wajen kira, yanzu misali wannan number dama da muka kira ɗazu. So yanzu za mu tura mata kira. Kaga mai yiwa a kiran namu zai tafi a SIM 1 ne da yanzu kuma za a ce mana mu zaɓi wani layi ne muke son yi amfani da shi. So yanzu misalin ka danna, kaga ya fito maka da shi. So ta yaya ake yi a mayar da shi kira layi ɗaya kawai? So yanzu idan kana son ka zaɓi layin da kake so ka dinga kira da shi ne kaɗai, misali MTN ɗin nan shine muke son kowane kira mu dinga yi. So wannan alamar ɗan box ɗin nan za ka mishi tick. Kana yin haka zai baka alama kamar haka. So kana yin haka sai ka zaɓi layin da kake so ka dinga kira da shi. Misali MTN ne, kana danna, to duk kiran da za ka yi da MTN zai dinga tafiya. So amma mu mun ba wai muna son mu yi hakan ba ne, kawai dai muna son mu nuna muku ne. A so mun gode, mun gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, haka yana ƙara mun ƙarfin gwiwa in dinga kawo muku bidiyoyi akai akai. A na gode, sai mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.